Har su za su iya yin aikin. Niyya kawai zaka saka. Sirri ne na hailala, wato la ilaha illallahul wahhabur Razzaq. Eh, la ilaha illallahul wahhabur Razzaq. To ya wannan aikin yake? Wannan sirri ne na la ilaha illallah wanda ake yin sa don samun arziki, don samun wadata. Wanda yake neman ƴaƴa maza ko mata ko maza da mata duka zai iya yin wannan aikin. Misali, wanda suke neman haihuwa da waɗanda suke neman arziki da wanda suke neman wadata. Wato dai aiki ne umuman na jalabi. Eh, amma abin da yasa na faɗi wannan saboda in ban faɗa ba wasu masu irin buƙata ta haihuwa da sauransu ba za su san cewa aikin har su ya shafa ba. To har su za su iya yin aikin. Niyya kawai zaka saka. Sirri ne na hailala, wato la ilaha illallahul wahhabur Razzaq. Eh, la ilaha illallahul wahhabur Razzaq. To ya wannan aikin yake? Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. Yadda wannan aikin yake, zaka yi nafila raka'a huɗu. Bayan Fatiha zaka karanta aya ta 14 cikin suratu Hud. Aya ta 14 cikin suratu Hud ƙafa bakwai a kowace raka'a. Kuma raka'a biyu zaka yi kai sallama, ka kuma yi raka'a biyu kai sallama. Aya cikin suratu Hud, aya ta 14. Ka je ka duba, ko da baka naƙalce ta a bakina ba, ka je ka duba da kanka ko ka samu wanda ya iya ya duba maka ya biya maka ita. Fa in lam yastajibu lakum fa'lamu annama unzila bi ilmi llahi wa an la ilaha illa hu fa hal antum muslimun. Wannan ita ce ayar da za ka karanta ƙafa bakwai bayan Fatiha a kowace raka'a. Eh, bayan Fatiha a kowace raka'a za ka karanta wannan ayar ƙafa bakwai. Wa nafilan nan za ka yi raka'a biyu kai sallama, sannan ka yi raka'a biyu kai sallama. Bayan ka idar sai ka yi astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum ƙafa 166, ma'ana 166, 166. Sai kuma ka ce sallallahu ala sayyidina Muhammadin 166, sallallahu ala sayyidina Muhammadin 166. To daga nan sai ka shiga hailalar. La ilaha illallahu al-wahhabur Razzaq, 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 la ilaha illallahu al-wahhabur Razzaq. Haka zaka yi ta yi. Zaka yi 4484, 4484, 4484. Haka zaka yi shi. Amma abin da ake so wannan aikin akan kowace niyya ka ɗauke shi, niyyar samun haihuwa, a'a haihuwar wani jinsi ake so na haihuwar, namiji ko kuma ƴa mace ko kuma me, duk ana yin aikin. Ina da ƴaƴa maza ina son mace, ko kuma ina da ƴaƴa mata kuma ina son namiji, ana yi. A'a, general ma haihuwar nake so, ko macen ko namijin, ana yi. A'a, ana neman arziki, samun abinci, sutura da gurin zama, ana yi. A'a, aure nake so in samu miji, ana yi. A'a, mace nake so in samu aura, ana yi. A'a, wadata general, ana yin wannan aikin. Amma dai ka zama ɗakin da zaka yi wannan aikin kai kaɗai ne, haka aka fi so, sai in ya zama ya ta'azzara ba yadda za a yi. Sannan kuma wannan dole ne ka yi sadaka kafin ka shiga aikin. Ta yiwu za ka yi aikin misali yau da daddare, to tun safen yau sai ka yi sadaka. A'a, gobe zan shiga aikin, to yau za ka iya yin sadaka, daga gobe kuma sai ka yi aikin. Allah ya dacar da mu. Ma'assalam.